Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. 'Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu mai albarka na graphic design tare da Zamfarawa Tech, tare da ni Ahmad Ibrahim MBB. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce abun nan ɗinmu, ga ta nan PixelLab. Sai mu shiga haka. Idan muka shiga, za mu isko shi kamar haka. Sai mu zo inda wannan circle ɗin mai alaman ko mai alaman polygon kenan. Ga shi nan inda blue ɗin nan ya hau. Sai mu zo nan inda aka sa shape. Idan muka ɗauko shape ɗinmu, sai mu ja shi haka. Wannan ma sai mu ja shi haka. Sai mu ja sama kaɗan, sai ƙasa ma mu ja kaɗan. Ga shi ya bamu shape. Ya danganta daga kalan da muke so. Idan muna so mu canza kala, sai mu jawo ƙasa haka kaɗan, sai mu sa in ja muke so, in ma baƙi muke so. To bari dai mu bar shi baƙi, mu da baƙi za mu yi. Sai mu zo nan gurin, nan ga shi nan inda wannan mai alamar BG remover, sai mu danna wannan code ɗin da yake kai, sai mu rufe shi. Idan muka dawo, za mu ga ko mun taɓa shi babu inda yake motsawa. Mun kulle shi kenan. Sai mu zo mu sa text ɗin da muke so. Misali, sai mu yi haka. Sai mu zo inda alamar biron nan, wurin text kenan, za mu yi rubutu. Sai mu rubuta, za mu yi invitation ne in sha Allahu. Za mu sa, bari mu yi shi da Hausa. Ce iyalan, ok, a madadin iyalan gidanku, a madadin iyalan, iyalan, ya take ban matsala haka. Yauwa, a madadin iyalan gidan, yauwa, ga shi sai mu sa OK. Sai mu kawo shi haka, sai mu ɗauko shi, sai mu kawo shi haka. Idan muka ga dama, sai mu rage mashi size, saboda a wurin size nan sai muyi minusing ko kuma mu ja haka, sai mu kawo shi haka. Idan ba mu so ya bamu matsala, sai mu dawo nan inda aka sa relative position ɗin nan, sai muyi haka. Ga wannan nan na tsakiyan nan, na sama na tsakiya, sai mu taɓa shi. Yauwa, zai mana centralize ɗin shi, Control E kenan a kwamfuta. To gashi, sai mu zo sai mu ɗauko, sai mu sake yin text, sai mu sake yin text. Madadin iyalan gidan.
Mun ci jakai.
Misali mu ce a madadin iyalan gidan Abba, Abba, Abban, Abbansu. Kun ga ba sai an sa sunan wani ba. Sai mu zo shi ma sai muyi size ɗin shi, mu ƙara mai size. Sai mu dawo nan mu ajiye shi. Idan muka ajiye shi, sai mu zo mu bashi font. Sai mu zo mu bashi font, kalan rubutu kenan. Sai mu zo, wanne ya kamata mu sa? Bari mu sa wannan. Yauwa, gashi ya fita. Idan muna so sai muyi line spacing ɗin shi, ba line spacing ba, spacing. Sai mu ɗan ja shi kaɗan yadda zai ɗan ba da kala mai kyau. Sai muyi haka, sai muyi copy ɗin shi. Copy, ga wuri nan inda aka sa copy, sai muyi copy, sai muyi edit. Wancan yana nan, amma wannan copy shine za mu canza saboda rubutun ya fita iri ɗaya. Sai mu sa babansu. Ya danganta daga kai abin da za ka sa. Babansu. Ya danganta da wanda za ka yi ma invitation ɗin ko abin nan ɗin.
Katin da za ka yi ya danganta da sunan da za ka sa. Shi ma sai mu zo mu aza shi. Kun ga ya kamata a ce akwai wani abu da yake tsakiya nan ko? Bari mu ɗan rage mashi girma. Bari mu bar shi 50. To bari mu bar shi 57. Wannan ma sai mu dawo size ɗin shi, shi ma mu bar shi 57. Yauwa, gashi shi ma. Sai mu bar shi 57. To amma ya kamata a ce akwai abin da ake kira abun nan. Yauwa. To wannan kuma muka aza nan, ita ma ya kamata mu ɗan rage mata girma kaɗan ta dawo ko 30 ce ko kuma ma 29. Yauwa, idan muka bar ta 29 sai mu dawo nan. Wannan sunan bari mu gyara shi saboda ya bamu abu mai ma'ana. Bari mu ce Abban Abba. Yauwa, yadda sunan zai fita da kyau. A ya bar wrong. Ce Abban Abban Abba. Yauwa, sai mu zo nan mu daidaita shi. Idan ba mu so kuma ga size nan, ga abin nan nan position nan, sai mu ɗan gyara shi yanda muke so. Wannan ma shi ma sai muyi edit nashi. Sai mu ce Baban Abba misali. Sai mu ce Baban Abba. Sai mu ce Baban Abba misali. Wannan ya kamata a ce akwai dana ko? Bari za mu sa shi. Wannan za ta yi aikinta. Wannan ma za ta yi aikinta. Wannan ma za ta yi aikinta. Yauwa, kamar yadda kuke gani. To wannan sai muyi copy ɗin shi saboda rubutun ya zama ɗaya da irin wannan. Sai mu sa dana ko dana. Yauwa, sai mu jawo shi nan saboda yayi ƙarami. Idan muka je taɓawa, yauwa, sai mu jawo shi nan. Sai ya zo daidai tsakiya sai mu saukar da shi. Idan muka saukar da shi, idan muka saukar da shi a hankali, yauwa, sai mu sake shi. Sai mu zo nan sai duka mu kulle su. Ga wurin kwaɗo nan, idan ka gan shi da ja to ya kulle kenan. Yauwa, shi kenan. Idan muka taɓa babu abin da zai yi. Yauwa, sai abin da ake kira ruler kenan. Sai wannan ruler na tsakiya wanda ake aza suna farin ciki ko suna farin ciki ya kamata mu fara sawa. Bari mu gani. Mu ce har yau dai bari mu sake yin copy ɗin wannan. Sai muyi haka. Sai mu ce edit. Sai mu goge. Sai mu ce suna farin cikin, suna farin cikin, suna farin cikin gayyatar. Yauwa, sai mu sa OK. Sai mu ɗauko shi. Idan muka ɗauko shi sai mu zo mu aza shi nan. Idan muka aza shi nan, ya kamata mu bashi font shi ma irin na wancan. Sai mu zo nan inda aka sa font, shi ma sai mu bashi irin font ɗinsu, sai mu sa OK. Yauwa, sai mu zo.
Yauwa, yanzu sai wannan ruler ɗin da yake tsakiya wanda ake sa abin nan. Shi kuma za ka zo nan, sai ka shiga shapes. Idan ka shiga shapes zai fito kamar haka, sai ka mai haka. Idan ka yi mashi haka, ka ja ka ja, sai ka kawo shi nan daidai haka. Sai ka ja shi yayi tsawo haka. Ya danganta daga yanayin yanda kake son shi. Idan ka yi haka sai ka bar shi haka. Sai ka zo nan sai ka kulle shi, ka kulle wannan shi ma wannan ka kulle, sai ka yi haka shi ke nan. Yauwa, sai wannan abin da ake sawa, sai mu zo nan wurin text sai muyi haka. Sai mu ce Malam slash Alhaji slash slash honorable misali, slash honorable HON kenan misali, sai mu ce OK. Sai shi ma mu zo mu bashi colour saboda za mu sa shi a cikin wannan. Sai mu zo mu bashi kalan baƙi, sai mu ɗauko shi mu kawo shi nan. Kun ga ya girma ko? Sai mu ɗan zo nan inda aka sa size, sai mu ɗan rage shi, ɗan rage kaɗan. Sai mu zo nan aji. Sai ka je, ya danganta da font ɗin da kake so, sai ka je ka bashi font. Idan aka ce font ana nufin launin, yanayin rubutu. Wannan kenan font, sai ka bashi. Da yake da wannan zan yi amfani, sai in bar shi haka. Kun gani ko? Ga shi nan invitation ya fara kammala. Sai in zo kuma in yi copy ɗin shi. Idan na yi copy ɗin shi sai in je in yi close ɗin wannan, ba copy ɗin ba, wanda ake copy ɗin kuma sai in yi edit ɗin shi. Sai in zo in sa zuwa wajen, misali zuwa wajen ko wurin, ya danganta da yanda kuke faɗi. Zuwa wurin, sai ayi haka. Sai in jawo shi shima. Kuna gani ko? Sai in jawo shi sai ya kawo santan inda nake so ya sauka, sai in yi mashi haka. Kun ga ya sauka ko? Sai in rage nan don ya daidaita lafiya lau. Yauwa. Kuna gani ko? Da wannan ya ɗan yi sama. Sai in ɗan saukar da shi ƙasa. Tafiyan yayi yawa, sai in ɗan bari in saukar da shi ƙasa. Wannan ma. Wannan shi ma in saukar da shi ƙasa. Yauwa, kun ga yayi daidai ko? Sai in zo sai in kulle. Yauwa, sai zuwa wurin ɗaurin auren 'ya'yansu ko? Kun gani? Sai in zo sai in sa ko addu'ar ɗaurin auren 'ya'yansu ko ɗaurin auren 'ya'yansu ko ɗaurin. Ya take bani wrong? Subhanallah. Ɗaurin auren. Yauwa, sai in zo sai in kawo shi nan. In na kawo shi nan sai in yi size ɗin shi, in yi shi babba haka. In yi haka babba, sai in bar shi nan. Idan na bar shi nan sai in zo sai in bold ɗin shi haka. Idan ina so kuma zan iya canza mashi font ko in sa wannan. Bari mu sa wannan, akwai wani font mai kyau. In sa wannan. Kuna gani? Sai in zo in yi centralize ɗin shi. In yi Centralize ɗin shi. Ka gani ko? Gashi sai in zo in rufe, in yi close. Idan nayi close, yauwa, sai ɗaurin auren 'ya'yansu ko, sai mu zo mu sa. Yauwa, sai muyi edit ko zuwa wurin ɗaurin auren sai 'ya'yansu ko, misali haka, 'ya'yansu, 'ya'yansu misali, sai mu kawo shi daidai nan shi ma. Idan kuma tsakiya kake so, za ka iya barin shi a tsakiya misali. Za ka iya barin shi a tsakiya idan nan kake son shi. Idan kuma kana son ya abun nan ne, to ya danganta dai da yadda kake son shi misali. Kuma akwai wani abu wanda misali yanzu idan kana son wannan filin ya maka kaɗan, kana so ka matsar da irin wannan abun haka, za ka iya zuwa nan sai ka danna. Idan ka danna sai ka duba misali, sai ka ce bari mu ga da wannan da wannan muke so muyi merging. Ga wurin nan daga ƙasa inda aka yi wannan hoton Nike ɗin, hoton mai alamar tick da kuma cancel, sai ka danna. Kana dannawa sai ka zaɓi duka waɗanda kake so ka haɗe a wuri ɗaya domin ka ɗan ƙarantar da su ko kuma ka tura su izuwa sama. Misali kamar wannan da wannan da wannan da wannan. Misali sai mu zo nan inda aka yi hoton merge ɗin nan, ga nan, sai mu danna. Muna dannawa zai bamu OK haka, sai mu danna OK. Shikenan mun yi merge ɗinsu. Sai mu dawo nan. Idan muna so mu ƙarantar da su haka ko haka, duka za mu iya yi. To amma yanzu ba shi muke so mu yi ba. Muna so mu bar su a haka nan ne, amma dai muna so su ɗan ƙara zuwa sama kaɗan. Sai muyi haka, sai mu ɗan tura shi kaɗan sama. Idan muka tura kaɗan sama, kun ga ya ɗan bamu fili. Sai mu dawo kuma wannan suna farin cikin shi da wannan, sai muyi haka shi ma. Sai mu zo sai mu sake yi kuma, sai mu sake zaɓan suna farin cikin, sai wannan line namu, sai wannan, sai wannan. Su ma sai muyi merge ɗinsu. Idan muka yi merge ɗinsu sai muyi haka, sai mu dawo nan. Shikenan sai mu zo mu tura shi sama shi ma kaɗan. Sai mu tura shi sama. Kun ga ya ɗan bamu fili ko? Ya ɗan bamu fili kaɗan inda za mu samu sa sauran rubutunmu da yake ƙasa. Kuna gani ko? Gashi sai muyi haka, sai muyi haka. Sai wannan shi ma sai mu zo sai muyi mashi haka. Shi ma sai muyi edit nashi. Idan muka yi edit sai mu zo mu tura shi sama shi ma. Sai mu ɗan tura shi sama kaɗan. Idan muka tura shi sama kaɗan sai muyi haka OK. Sai wannan shi ma sai mu zo mu ja shi sama. Idan muka ja shi sama, kun ga saura sunan amarya da ango da kuma wuraren abun nan kenan, wuraren da za a yi da kuma abun nan. Sai mu zo text misali, sai muyi edit, sai mu ce misali, sai mu ce misali Jamilu, Jamilu misali Abba. Misali Jamilu Abba. Sai mu sa OK. Sai mu zo nan sai mu aza. Idan muka aza sai muyi size ɗin shi. Idan muka aza sai muyi size ɗin shi. Ya danganta daga yadda muke son size ɗin shi, in ma ya rage ko ya ƙaru. Wannan dai muna so misali ya zama haka. Sai misali sai mu je mu bashi font. Idan muka je sai mu samu font mai kyau sai mu bashi kamar irin wanda muka ba wancan misali. Sai mu ce kun ga wannan yayi kyau. Sai mu zo spacing ɗin shi sai mu ɗan ƙara yadda zai yi ɗan ado mai kyau. Sai mu zo sai mu ce OK. Sai mu ce misali sai muyi copy, sai mu ce edit, sai mu ce Misali, sai mu ce wannan, sai mu ce edit, sai mu ce Abban, da shine baban abun nan ko baban ango. Sai wannan ita kuma sai a ce baban. Misali sai a ce baban Abba ko misali baban Abba misali. Sai mu ce OK, sai mu zo sai mu ƙara shi. OK, Jamila ya kamata mu sa ko, inda shi Jamil kuma Jamila misali. Sai mu zo sai mu aje shi nan haka misali. To akwai kuma abin da muka bari kaɗan, misali kamar wannan haka. Da wannan nata yayi yawa, bari mu cire wannan sai mu bar shi a haka da font ɗin zai hau da kyau. Kun gani ko? Sai mu yi haka. Idan muka yi haka, kun gani ko? Sai mu sake cewa text, sai mu sa da ko da amaryarsa, ya danganta daga abin da kake son sawa. Ya danganta daga abin da kake son sawa, sai ka yi position nashi, sai ka jawo shi kamar haka, sai ka jawo shi kamar haka misali. Idan ka jawo shi kamar haka misali, sai ka bar shi haka misali, sai ka bar shi a haka, sai ka zo sai ka yi bold ɗin shi, ka sa shi bold, yawwa, sai ka sa OK. Kun gani abin nan ya kankama. Misali, idan wannan filin bai isar mu kuma, za mu zo sai mu edit na wannan page, sai mu buɗe shi. Idan muka sai mu cire masa kwaɗo, sai mu ɗan ja shi ƙasa kaɗan wurin sa sauran ababen da za mu sa a ƙasa. Kun gani? Sai mu zo mu yi haka, sai mu sake kulle shi, sai mu ce continue, sai mu yi add, sai mu yi edit, sai mu ce which will take place as follows, which will take place as follows. Wuraren abin nan, ko kuma mu sa tunda da Hausa muke, za a yi kamar haka, za a yi kamar haka, za a yi kamar haka misali. Sai mu ce haka, sai mu ɗauko shi, sai mu zo nan. Akwai wani abu da ake ce ma abin nan text background, sai mu zo gashi nan, sai mu yi haka, sai mu mai da shi white, sai mu ce shi kuma rubutun ciki sai mu mai da shi black misali. Muna gani ko? Gashi nan, sai mu rage size ɗin shi, sai mu yi haka, sai mu yi haka. Ana gani? Sai mu yi haka, sai mu ce text, sai mu edit, sai mu ce wuri, sai mu ce wuri, wuri, sai mu yi wannan wuri, sai mu yi wannan, sai mu ce masallaci, masallacin Juma'a, Juma'a, masallacin Juma'a misali, Gusau misali. Sai mu yi haka, sai mu kawo shi nan, Sai mu yi resize ɗin shi, sai mu yi haka, sai mu mai da shi ƙarami. Gashi kamar haka. Sai mu dawo sai mu yi copy ɗin shi. Idan muka yi copy ɗin shi, sai mu yi edit, sai mu goge, sai mu ce mun sa wuri ko, sai mu sa misali rana, rana ta ma sai mu yi haka, sai mu ce Juma'a, Juma'a, sai mu ce Juma'a 26 ga watan uku, misali ga watan uku 2023 ko shekaran mutanen kenan ko 2023. Sai mu jawo shi, shi ma sai mu kawo shi nan, sai mu daidaita shi haka, sai mu yi copy, sai mu sake edit, sai mu goge shi ma, sai mu sa lokaci, lokaci, sai mu sa lokaci, sai mu yi space, sai mu yi haka, sai mu sa misali ƙarfe 1, misali ƙarfe 1, ƙarfe 1 bayan ƙare sallah. Sai mu sa OK, sai mu jawo shi, shi ma sai mu ajiye nan misali. Sai mu ajiye shi nan shi ma haka. Shi kenan, sai mu sa OK, sai mu yi close, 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 close duka, sai mu kukkulle ayyukanmu yanda ko da an mun taɓa ba zai yi wani abun nan ba. Kun gani haka, babu inda zai yi wani motsa. Yanzu saura abu guda, sai mu ce a zo lafiya misali, sai mu ce a zo lafiya misali, a zo lafiya, come on, come on ko a zo lafiya, a zo lafiya. Amma kai inda Turanci za kai, sai ka samu wanda aka rubuta da Turanci sai ka yi. Kun gani? Ita kuma wannan tana buƙatar misali ka sa mata font misali, sai ka zo nan ka sa font. Ya danganta daga irin font ɗin da kake so ka sa mata. Misali kana so ka sa wannan ko irin wannan mai ɗan burge wannan haka. Kun gani? A zo lafiya, sai ka ɗan yi rotating ɗinta haka. Ya danganta daga yanda kake son ta. Misali kaga shi kenan haka, kaga a zo lafiya ta zanna. Misali in kana so ka ɗan disashe ta haka, misali ba ka son ta fito sosai irin haka, sai ka ɗan mata haka, za ka ga ta ɗan shiga ciki kaɗan haka misali. Kun ga a zo lafiya, ga ta ta tsaya kamar haka. Yauwa, gashi ta tsaya kamar haka. Kun ga a zo lafiya gashi ita ma, sai ka zo nan sai ka yi close ɗinta. Idan ka yi close ɗinta shi kenan. Idan kana so za ka iya rubuta misali daga inda kake, misali kamar mu zo sai mu sa misali by Zamfarawa Tech misali, sai mu sa print by Zamfarawa Tech misali, print, sai mu dot dotted, sai mu yi haka, sai mu sa column, sai mu sa Zamfarawa Tech misali, Zamfarawa Tech misali. Ya danganta kai da abin da za ka sawa na kamfaninka misali. Sai mu jawo shi nan, sai mu aje shi misali nan, sai mu zo mu yi size ɗin shi, Sai mu ja shi ya koma ɗan ƙarami, misali kamar haka. Haka misali, sai muyi haka misali, sai mu aje shi nan misali. Ana gani? Sai mu ɗan ƙara saukowa da shi kaɗan ƙasa kaɗan misali. Sai mu ɗan sauko da shi haka kaɗan. Sai mu ɗan ƙara rage mashi girma misali kamar haka, ya koma 20 wani abu misali. Shi kenan mun gama invitation card, sai mu kulle. Shi kenan mun gama invitation card. Ana gani? Kamar wannan text sai mu goge. Wannan ma text sai mu goge, sai mu zo. Shi kenan mun gama haɗa invitation. Sai mu zo nan. In muka zo nan sai muyi merging ɗin shi gaba ɗaya, sai muyi marking ɗin waɗannan gaba ɗaya. Ya riga ya zama invitation. Na gani? Ya riga ya zama invitation. Sai mu danna wannan, ga wannan green ɗin, ga wannan mai alamar tick ɗin, to na kusa gare shi. Ga shi nan merge ɗin nan inda aka yi alaman kaman abubuwa sun game haka, sai mu sa OK. Idan muka sa OK sai mu haka, shi kenan kuna gani gashi ya koma ƙwara ɗaya ko. Shi kenan za mu iya yin size ɗin shi, za mu iya yin haka. Kun gani? Kun gani? Gashi nan ya koma invitation card. Kuna gani? Kuna gani? Daga nan sai ka yi save ɗin shi a matsayin photos. Shi kenan ka gama invitation card. Sura invitation card mai kwalliya. In sha Allahu a cikin bidiyon mu na gaba za mu yi bayani akan invitation mai kwalliya. Come one, come all. Thank you. Bye. Zamfarawa Tech. Duk da cewa na mance da wani abu, wannan nan in daga sama ɗin nan wurin alamar plus ɗin nan, to ga wani abu na kusa gare ta nan, idan ka danna za ka ga save, save as project. Shi save as project za ka yi saving ne a matsayin project ɗin da kake aiki ba ka gama ba. Da ka zo za ka iya dubawa cikin my project sai ka ci gaba. Shi kuma wannan save as image ɗin, idan ka yi saving ɗin shi zai tsaya ne a matsayin image a cikin wayanka wanda za a iya mai da shi PDF ko kuma a je a yi print na shi. Sai wannan wurin plus ɗin nan kuma, idan kana so ka yi importing na wani photo, misali bari mu samu wannan invitation card ɗin, bari mu sa mishi wata flower misali, sai mu yi haka, sai mu ce from gallery misali. Idan muka zo from gallery za mu iya shiga misali gallery namu, a gallery namu sai mu zo, sai mu zo, mu zo, mu zo, mu zo, mu zo, mu zo. Misali ga wani na photon, ina flower nan, misali ga wani flower da na ajiye nan, sai mu yi haka misali, misali kamar haka. Idan na danna wannan circle ɗin zai bani ita a circle, a matsayin circle. Bari na danna ku gani misali. Kun gani, ga ta ta zo kan abun nan ɗina. To amma kuma gashi sai ta rufe abubuwan da nake na yi editing. To yanda za ka dusashe ta shine za ka zo nan ga A ɗin nan inda blur, to na kusa gare ta inda muke shiga, inda muke ɗauko shapes, sai mu shiga ga wurin nan inda aka sa opacity ɗin nan kusa ga texture, tsakiya gehen colors filter, ga texture, to na tsakiyar nan inda aka sa opacity, sai ka danna, sai ka ja shi baya, sai ka ja shi baya. Hoton ya yi girma, sai mu ɗan, sai ka ja shi baya, ka ja shi baya, ka ja shi baya, ka ja shi, sai kai ta ja shi, kai ta ja shi, sai ya dasa shi daidai yadda kake son shi, sai ka bar shi haka nan. Kun gani kala ya shiga, kuna gani gashi nan ya shiga da colour. Idan ma kana so kafin ka yi haka za ka iya fara aza kalon. Idan ka fara aza kalon sannan sai ka sa abin da kake so. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.